Ƙasa Bola Ahmed Tinubu ƙarƙashin jam'iyyar APC. Haka kuma dai sakataren yaɗa labaran na jam'iyyar APC ya yi nuni da cewa ibtila'o'in sun haɗa kan 'yan Najeriya da suka shiga cikin alhini da kuma tunani, tare da tabbatar da ganin sun mayar da makoma ta baki ɗaya kan yadda za a kaucewa hakan a nan gaba ta cikin tsarin da ya kamata.
Idan muka dawo jihar Kano kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Kano na gargaɗi ga fitattun masu amfani da kafafen sada zumunta na zamani kan yadda suke rufe tituna a Kano lokacin ɗaukar bidiyo na yare da waƙoƙi da dai sauran ayyuka. Wata sanarwa da mai magana da yawon 'yan sanda SP Abdullahi fitar ta rawaito kwamishinan 'yan sanda Salman Doko Garba yana yin gargaɗi a ranar Litinin. Sanarwar ta yi nuni da cewa toshe hanyoyin mota da kuma kawo cikas ga zaman lafiya al'umma babban laifi ne a ƙarƙashin dokoki, domin irin waɗannan ayyukan na iya haifar da haɗura ko jikkata da kuma tsarar dukiya. Ya kuma gargaɗin duk waɗanda abin ya shafa da su gaggauta daina ɗabi'ar, inda ya shawarci iyaye da su ja hankalin yaransu domin hana kamawa ko kuma hukunta waɗanda suka aikata laifin a nan gaba.
To a ɓangaren kiwon lafiya, gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf na jihar Kano na shirin kaddamar da wani katafaren asibiti da aka samar musamman domin ba da kulawa kyauta ga masu fama da cutar sikila. Kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ne sanar da hakan a jiya Litinin yayin bikin kaddamar da makon lafiyar mata da jarirai karo na biyu na shekarar 2024 a karamar hukumar Kumbotso. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta rawaito kwamishinan yana bayyana cewa asibitin na musamman yana cikin asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke ƙuryar birnin Kano. A cewar sanarwar dai, cibiyar za ta ba da kulawa da ta kamata kuma kulawa da yawa kyauta game da bincike da kuma ba da magunguna da sauran ayyuka ga masu fama da cutar ta sikila.
A yankin kudu maso yamma kuwa, gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu ya amince da kundin tsarin hukumar samar da wutar lantarki ta jihar Lagos, wanda ke nuna wani gagarumin cigaba a fannin samar da makamashi a jihar. Gwamnan ya ce hukumar an ɗora mata alhakin sa ido tare da daidaita ayyukan kasuwar wutar lantarki a jihar. Naɗin, wanda majalisar dokokin jihar Lagos ta tabbatar, ya fara aiki ne nan take. A cikin wata sanarwa da ya fitar, gwamna Sanwo-Olu ya bayyana ƙwarin gwiwa kan yadda hukumar za ta iya tafiyar da manufar makamashi a jihar Lagos.
To a nan kuwa, da alama wata sabuwa na ci gaba da ruruwa a can jihar Edo bayan da rahotanni suka bayyana cewa a jiya Litinin gwamnan jihar ta Edo Monday Okpebholo da kuma majalisar dokokin jihar sun shure wani umarnin kotu wanda ya tabbatar wani umarnin kotu kenan ta hanyar ci gaba da dakatar da waɗansu shugabannin ƙananan hukumomi guda 18 a jihar. Wannan mataki nasu dai ya haifar da ƙarin martani da kuma Allah wadai daga ɓangarori daban-daban, tare da ci gaba da zafafa rikicin siyasa da ke jihar da kuma rikici da ya shafi ɓangaren ƙarfin iko tsakanin majalisar dokoki da ɓangaren zartaswa har ma da kuma ɓangaren shari'a.
Ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC da ƙungiyoyin farar hula sun yi kira da a ƙara rage farashin man fetur, inda suka jaddada cewa faɗuwar farashin man fetur zuwa naira 935 a baya-bayan nan bai gamsar ba. Wani babban jami'in ƙungiyar kwadago Chris Onyeka ya bayar da hujjar cewar ana ta ce albarkatun a Najeriya, ana tacewa a Najeriya, amma duk da haka farashin da suke baiwa 'yan Najeriya dogara ne akan kayayyakin da ake shigowa da su. Onyeka ya jaddada cewa hanya ɗaya tilo da za a iya tabbatar da ingancin farashin man fetur ita ce ta hanyar tantance ainihin farashin tacewa a cikin gida. Shi ma a nasa ɓangaren, shugaban cibiyar tattara tabbatar da jagoranci Debo Adeniran ya ce ragin bai gamsar da su ba.
To a rashin labaran na barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM, zama kuma iya kallon labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Za a iya sauke manhajar mu daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. To.
Yanzu labaran za su tsallaka ƙetare, inda a karan farko ministan tsaron ƙasar Isra'ila ya amince da cewa Isra'ilan ta kashe shugaban siyasar Hamas Ismail Haniyan a Tehran a watan Yuli. Isra'ila dai rahotanni sun tabbatar da cewar ta yi wannan tsokaci ne a wani jawabi da ministan ya gabatar, inda ya sha alwashin kai hari akan shugabanni na ƙungiyar Houthi da ke samun goyon bayan Iran a Yaman, inda yake wanda ke harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa akan Isra'ila. An dai kashe Haniyan ne a wani gini da ke babban birnin ƙasar Iran a wani hari da ake dangantawa da Isra'ila. A wani ɓangaren kuwa, firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa an samu ci gaba sosai wajen amincewa da tsagaita buɗe wuta a Gaza ya rikicin da ake da Hamas, amma kuma ya gaza ba da cikakken lokaci da aka tsara za a iya cimma matsaya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Hukumar kula da hada-hadar hannayen jari ta fitar da waɗansu sharuɗa da ƙa'idoji da za a amfani da su musamman ma wurin hada-hadar kuɗi ta amfani da manhajoji na zamani a shekarar 2025, inda babban daraktan na hukumar Emomotimi Agama ya bayyana a cikin wata sanarwa da aka fitar a jiya Litinin cewa a halin yanzu hukumar ta shirya tsab domin ganin an gudanar da abubuwa a buɗe kuma an bi dukkanin ƙa'idojin da suka kamata wurin hada-hadar kuɗi har ma da amfani da manhajoji na sarrafa kuɗi har ma da hannayen jari musamman ma a shekarar 2025, inda kuma bayyana cewa burin hukumar shine su ga Najeriya ta zama ƙasa da ake samun daidaito da kuma tsafta musamman ma wurin hada-hadar hannayen jari har ma da sauran hada-hadar kuɗi, musamman ma yayin da ake amfani da manhajoji na zamani.
Za ku saurari labarin wasanni.
To wasu rahotanni na nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon za ta kori mai horaswa João Pereira a matsayin babban mai horaswa na ƙungiyar ƙwallon ƙafar, yayin da ya jagoranci wasa guda takwas lokacin da ya karɓi ragamar ƙungiyar. Pereira dai an ƙara masa matsayi daga ƙaramar ƙungiyar ta rukunin ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon din a lokacin da Ruben Amorim ya bar ƙungiyar domin karɓar aiki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Tun lokacin da ya karɓi jan ragamar ƙungiyar dai wasanni uku ya iya ci a daidai lokacin da ake raɗe daɗin za a iya korarsa daga matsayin.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 24 ga watan Disamba a shekarar 2019 ne wani soja guda ɗaya ya mutu yayin da 'yan bindiga guda uku suna suka mutu a wani hari da aka kai gidan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan a jihar Bayelsa.
Domin sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar shugaba Tinubu ya ce baya da damar cire tallafin man fetur kuma karɓo rancen kuɗi ba laifi ba ne. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi masu ɗaukar bidiyon kafafen shafukan sada zumunta a kan rufe kan tituna lokacin da al'umma ke tsaka da harkokinsu. Ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya sun yi martani akan sabon farashin man fetur inda suka buƙaci ƙarin ragi. Daga ƙetare kuwa, Isra'ila ta tabbatar da kashe shugaban Hamas Haniya a Tehran.
Rabar rago da arziki mutuwar zuciya. Rabar rago da arziki mutuwar zuciya, karin magana kenan wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM ko lawale.